Sauya bar tsafi ɗau musulunci ya fi. Lalle a farkon ƙarni yanayi mai kyau na sauyawa. Za a bar zalunci, riƙe Allah shi ne dacewa. Yin kisa kuma aibi ne, za ya sa mutum ya yi zaucewa. Sai mu koma ga Allah, za ya yaye duk wani kunci kaji. Shekara 100 ta zago ga mu a farkon ƙarni. Wani ya rasa amfani ga wani ya rasa ummi.
Salim.
Mama.
Ka yi haƙuri da abubuwan da ka ga ina yi wa Maryam. Ni kaina ba a san raina nake wannan abu ba, dole ce ta sa.
Amma mama, me yasa to kike mata irin wannan abun?
Saboda al'ada. In ba hakan ne mata ba, da ka kai hannu ba za mu sha ba.
To mama, wannan wace irin al'ada ce?
Ya isa. Ba na fatan ka santa a yanzu. Da haka kai shiru da wannan magana. Kuma ka yi haƙuri da abubuwan da za ka ga na ci gaba da yi mata a nan gaba. Kar ya dame ka. Na san ba da daɗewa ba. In Allah ya yarda, Allah zai kawo sanadin da za mu koma daidai ni da ita kamar yadda muke.
Gaskiya da ƙarya ba ta haɗu, na fi so ku gane ‘yan uwa. Kar mu ɓata ranmu da son kanmu, na fito da suna na ƙarni.
Alhaji ne ya ba da aron ƙwarya. Kuma wanda ya ba aron ƙwaryan ya tabbatar mu ba zai dawo da ita.
What?
Gaskiya ne. Wannan matsalar ta sha bamban da irin wacce muke samu. To amma sanya aka yi haka?
Shi ne abin da ban sani ba.
Me yasa Alhaji zai mana haka? Me yasa yake ƙoƙarin mai da hannun agogo baya? Amma Hassan, a naka tunanin me ya kawo haka?
Ya yi wuri ku sani yanzu.
Inna lillahi. Yanzu me abin yi?
Akwai kacu a cikin lamarin. Allah ya kyauta.
Ya Salim, na haƙura da yin rayuwa a gidanku. Gidanku kamar makabarta ne a gurina.
Amma Maryam, bai dace kina faɗar wannan maganar ba. Kada ki manta mama na fa mamanki ce.
Kana ji abin da mamanka take cewa za ta kashe ni.
Ki haƙuri, wannan ba komai ba ne. Ɗan saɓani ne aka samu. Kuma insha Allah zan je in mata magana, komai zai daidaita. Insha Allah komai zai daidaita.
A kullum ƙara jin wannan magana. A kullum ƙara jin wannan maganar a bakin ka sai na tsine maka. Kai ka isa ka zo ka ritsa ni in gaya maka abin da yake akwai. Ta shiga duniya, kai kuma wuce cikin gida. Wuce kafin in kwashe maka albarka.
Mama, Maryam ce fa.
Sai aka yi yaya.
Farida, abin da ya sa na kira ki nan, kin ga masifar da yayanki Halliru ya jefa. Yanzu kin ga irin wannan al'amarin da me ya kama. Kwanciyar Lami a asibiti ne, ni ne nake jin jiki, nake dukan jikina da ɗanyen kara. Duk abin kusan abin da na tara ya tafi a kuɗin maganinta. Ke har ma kadarori na na fara taɓa su. To yanzu wannan abu da me ya kama tsakani da Allah?
Baba, kai haƙuri. Wallahi ban san da ya shigo da wuƙa ba.
Ya zo yana tambaya na kana ina, ita kuma ta ce ta aiki babanmu.
To kin ga ai wannan ba daidai ba ne. Kullum ina mata gargaɗi akan cewar idan ma za ta yi kalamai akan idon ki ke tunda kina da haƙuri za ki haƙura. To Halliru shi ba haka yake ba. Domin duk lokacin da za ka aibata babansa ko babansa, wato mahaifinsa ko mahaifiyarsa a gabansa, to yanda kika san an masa ziga irin ziga-zigi na maƙera. Kina ji na? Idan har zai zamanto cewa a yau Halliru a gabansa za ka aibata mahaifiyarsa ko mahaifinsa, to yanda kika san ane masa ziga-zigi irin na maƙera, ko kuma mutumin da ya zuba ruwa ya zuba hankufa a ruwa ya sha, to wannan shi ne dandanan kaman ka arzika shi ne. Duk abin da zai aikata idan sa rufe yake. Ni na haife shi, na san halinsa. Ke ma abin da ya sa kawai Allah ya yake mai haƙuri ce kuma kina jin faɗa na. Shi kuwa idan zan kaɗa shi, idan zan raya shi, in ya ma ji faɗan yanzu, to idan aka faɗa wani abin a kaina a gabansa, to zuciya sai ta harzuƙo shi, sai ka ce hankufa yake sha.
Baba, ni kaina ko da yaushe ina masa baita kan wulakancin da kake ma, amma ka ƙi ji.
To shikenan, yanzu kin san me za a yi? Idan kika je gida kika ɗauki abinci, kika kai mata, sai ki dawo sai ki bi ta gidan su Salim, sai ki faɗa musu, domin tunda abin nan ya faru ban faɗa musu ba, saboda kar su ga cewar ba a yi musu daidai ba. Shi ne sanadin da ya sa na kira ki. Ki je ki To ki je ki shirya ki ƙoƙari a je a kai musu abinci kan lokaci.
Insha Allah zan gaya musu. Ya yi kyau, na gode. Na gode.
Yawwa.
Waye, wace ce? A'a. Don Allah wa da wa nake magana? Wa kika gaya wa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, kai. Eh, anya ko wannan ba saƙon Rakiya ba ne? Biri ya kama da mutum. To ko kuma sharar tsakar ranar da ne ne? Ran haƙurar ranar ta sanyi na dawo.
Abin da ka shuka shi ne za ka girba ba wai ne ba. Ka biye wa duk san zuciyarka ka shiga ba aune ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai. Me haka? Kai saboda baka da mafaɗi? Yanzu abin da kake a garin ya dace? Ya dace? To billahi lazi ba za mu zuba ido mu ƙyale ka kai abin da ga dama garin nan ba, baka isa ba wallahi. Ai duk mutum abin da muka yi a garin nan ba mu yi shashaye ba, ba mu kuma sai da kai shashaye ba.
Ya isa. Abin da nake so da kai ka fuskanta, kaga ina jin nauyinka, kar ka ƙara shiga kirat ɗina.
A haka ma da ka ce mun? To mu zuba da mu da kai mu gani. Shege ka fasa. Ai wannan rashin tarbiyya ne.
So kake na gyara?
Eh.
Ka je ka gyara kanka.
Ni kake faɗa wannan kalma? Ni kake cewa jan gyara kaina? To mu zuba da mu da kai. Dan Allah kar ka daina. Wallahi sai mun ɗau mataki. Sai mun ɗau mataki da wannan rashin tarbiyya ba za mu shi a wannan garin a lalata mana ƙanne ba. Wallahi ba zai yi ba. Mu zuba wallahi kar ka daina sai mun ɗau mataki. Ai wannan iskanci ne. Ku oke burin ku a zuba ido ku yi rashin tarbiyya ku da kuka ga dama ku shiga wancan lungu ku fita wancan lungu ku lalata mana ƙanne. Duk abin da kuke muna ji ana zuwa ana faɗa mana ban taɓa gani ba sai yau ko da ido na gashi na gani har busa sigari kake kana fesar min saboda baka da tarbiyya.
Ko? To za mu ɗau mataki.
Ke, ina mahaifinku yayi?
Ban gan shi ba, ya fita.
Kamar ya baki san inda yayi ba, kina cikin gidan kina zaune, ni ina ciki ina aiki, sannan har ya fita baki san inda yayi ba?
Ban ga fitan shi ba ne, shi yasa.
Amma ai yana gani dan sai mun wannan dukan ko? Kamar yadda ya kasa hana ɗaukar mataki na hana ɗansa duka na, haka ni ma zan masa abun da bai zata ba matuƙar da cikin gidan ne ya same ni.
Bai kamata kina aibata mana iyaye a gaban mu muna ji ba, ba kowane ɗa ne zai jura hakan ba. Abin da yasa kenan har ga miki wannan ɗanyen hukuncin.
Ke lalla malama rufe mun baki. Ai duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka. Wallahi mutukar babanki ba zai sake ni ba. Yanzu ya fara ganin abubuwa a cikin gidan nan.
Allah ya shirya.
Allah ya shirya wa.
Musulmi nake ne. Musulmi nake ne.
Au, na yi tunanin ai da ni kike. Da na miki dan banzan duka na koya miki hankali. Lalatattu.